Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fatan muna lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. So people have been asking me to help them yanda za su improve din social media handles sun su samu followers ba tare da sun fada a hannun scammers ba. So every day maybe we'll be getting some education on how to improve your social media handle. But first of all, hanya mafi sauki ta samun followers a social media shine ko da yaushe ki dinga shiga pejin mutane, irin bloggers na wanda suke da followers sosai, ki dinga shiga pejin su kina comment masu daɗi, ban da zagi. So in kika yi comment mai daɗi ko comment na ban dariya, to mutum zai ji daɗin kalman da kika faɗa na ban dariya ɗin ko na jin daɗi, sai ga mutum ya je ya duba pejin ki. Daga nan kuma ya ga kina da irin hotuna masu kyau, irin motivational quotes haka kina posting a pejin ki, yana burge su. Daga nan sai ki ga mutane sun fara following ɗinki because pejin ki yana da motivational quotes masu daɗi. Sannan kuma kika je pejin other people kina comment masu daɗi, masu soothing ɗin heart, zuciyar mutane, because duniya yanzu tana cikin tashin hankali, mutane, people are not happy. So with your comments on other people's page, it will make a lot of people happy da za su so su follow ɗinki don su dinga ganin duk comments ɗinki in kika yi a post ɗin mutane ko in kika yi akan page ki. Daga nan zaki gain din a lot of followers ba tare da kin kashe kuɗi, ba tare da kin wahalar da kanki ba. Domin yawan zagi, ko da mutum yana following ɗinki, ya ga cewa kina yawan zagi a other page ɗin mutane, sai ki ga mutum yayi unfollowing ɗinki. Ko da kina da followers da yawa, daga mutane sun ga cewa kin yi zagi, sai su yi unfollowing ɗinki because ba sa son ki wata rana su ma ki zage su. So these are some of the things da za ki iya yi ki samu followers akan social media handle ɗinki. Na gode. So we should talk about the next topic. Na yi magana akan yadda za ki iya samun followers a social media ɗinki, hanya mafi sauƙi, the most easiest way for you to get followers a social media. I will talk about other hanya da za ka iya bi ko da za ki iya bi ki samu followers a social media handle ɗinki. Then we'll be talking about ya za ki dinga samun kuɗi a social media. Kina siyan data 1000 naira, how many thousand of naira zai iya dawo miki da? Kamar yanzu kika siya data 1000 naira, what are you going to do to get more than 50,000, 100,000 naira a social media handle? We'll be talking about that too. Then we'll be talking about other aspects da zaki iya yi ki samu followers a social media handles ɗinki, domin people are making millions of naira akan social media while other mutane ba su sani ba. In Allah ya yarda, you should follow my Mancy TV on social media, on Instagram, to get more updates.